Kamar yadda za mu ji insha Allah ta'ala cikin zakatul fitr abinci da mutum musulmi yake fitarwa ya baiwa mabukata waɗanda wannan zakar tana zamowa tsarki ne gare shi, shi mai azumi, da kuma gyara ne a shi wani mai buƙata da yan uwa ko mai buƙata ba ya kyakkyawa mai buƙata. Zakatul fitr tana gyara ko cike gurbin da mutum ya zama a cikin wannan mutum. Allah ya mu Allah ya kara masa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka zakatul fitr don tsarki ga mai azumi, a tsarkake mai azumi na maganganun da ya faɗa da kuma ciyarwa ga mabukata, ana son mabukata su manufar zakatul fitr. Sai ke cewa manzo Allah ya ce duk wanda ya ba da zakatul fitr ɗinsa kafin a yi sallar idi, to ya ba da zakatul fitr, za ta iya tsarkake ayyukansa kuma mabukata su samu. Amma wanda ya ba da ita bayan an yi sallah, ya yi sadaka kawai da shi. Ashe makwarar lokacin da ake son a ba da ita shi ne ɗan lokacin da ya rage gab za a tafi idi. Mai shi ne farkon ta. Amma duk sun yarda cewa kar mutum ya bari a yi sallar idi bai ba da zakatul fitr. Idan ya haka nan to bai yi zakatul fitr ba, kuma dole ya bayar, dole, domin zakka wajiba ce, zakatul fitr. Mutum ya tun da an yi sallah ko an yi da dai kuma ladar da za ta kai ladar da wannan hadisin da Imam Bukhari ya hassana. Har ila hadisin Imam Bukhari ya kara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma zakatun ƙarami da babba. Haka ce ƙarami iyaye shi, don shari'a ba ta wa shi ba ta wa kan wanda bai balaga. To ma'ana iyayen shi ba ka wajen yaro. Kamar bawa ne, mai gidan shi aka wajen zuwa zakar bawa. Kuma house boys, house girls ɗin nan ba bayi ba, idan mutum ya musu zakar fitar da ya yi masa lada. Kana iya ba su, kana iya fitar musu, kana iya fitar musu makwabta na cikin, kana iya fitar makwabci, makwabta na daga gida zuwa gidan can ko kuma ba ko wani yana iya fitar ma wannan. Shi ma wanda ba da shi ya samu zai fitar. Kan da kuɗin da zan fitar da zakata, sai wanda ya kawo, wanda ya kawo, sai na tara 2,000. Kuma shi ke nan yanzu ma zan fitar da zakata. Kamar yadda za mu malamai suna cewa da mutum ya wurin sallah ne sa inda ya saura zai fita. Wani malami Abu Malik yake cewa wato haddin wannan zakatun fitr ɗin shine mutum idan yana da wanda ya saura daga abincin daren sallah zuwa abincin yin sallah. Wanda ake so dai shi ne kar mutum ce ya aiki saboda to ake zama ya zauna da hutu ya huta. Kada ya aiki da ranar ana son a yi hutu. Ibn al-Uthaymin yake cewa a Cikin zakatul fitr akwai kyautatawa, kuma ana so ko ranar Idi kar su riƙa bin gidajen mutane suna ce musu ci abinci, kuma ga 'ya'yansu ba a an ba su su dafa da kansu. Yake cewa don su yi tarayya da mawadata a ranar, kowa ya zauna a gida ya farin ciki, haka ake so. Shi sa wasu malamai kuma za su cewa ba da zakatul fitr kusa da sallah. Na gaya mana cewa malamai ba su saɓani ba akan cewa kar ta wuce lokacin sallar Idi kan ma, amma yaushe ne za a fara ba da ita? Malamai sun kwana 2, kwana 1 ko kwana 2 kafin sallah. Saboda hadisin da na biyu yake cewa idan za ka yana ba da bai shi da shi yaushe ne ake karɓar zakatul fitr? Ce kwana 1 ko kwana 2. Da wannan shi ne dalilin malamai da suke cewa kwana 1 ko kwana 2 kafin sallah mutum ya halatta ya ba da. An bai ji wannan. Amma ko malamai suke ganin ka iya bayarwa ma ko kafin kwana 2 ko kafin kwana 4. Duk sa'ad da ka samu kawai kana ganin cewa na ba wannan ba zai iya cinyewa ba zuwa akwai da suke ganin magana da suke ganin watan ma ya tsaya kana da yawa. Amma kana da wata ƙarfi ce a fara kusa da sallah, yadda yake shi ɗin ba zai iya cinyewa ba don kar ranar sallah ya fita nema. An bai ci wannan. Kamar yadda muka karanta hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Bukhari, ya ce Allah ya ba shi ajiyar hatsin da ne malamai suke cewa an zo a samu rana da tsara da kai. Da wannan masallaci a gama shi ba da zan ka kawo ko kawo da sai ya samu wani yana zuwa shi ɗan da ya taɓa yi mana hadisi ne, shi ɗan zai zo ya sata masa. Suka yi haka da shi har kusan dare uku. Da Allah ya ce ya kuma ya abokin da daren ya ce ai ya ce kaza ya ce. Kai ya zo kuɗin shi ne ce in ka karanta Ayatul Kursi ba. Da ya zo ga manzo Allah sai ya ce ya faɗi gaskiya inda ya kuma ci. Idan da za mu yi lissafin yadda suka fitar da tsakanin Abu Hurairah da shi, Allah ya samu naira dubu ko fiye da haka, tunda bai faɗi ma yaushe ne Allah ya fara bashi da fara. To kun ga ashe babu iyaka, amma halarci ne tana zama wajibi dole da lokacin da aka ce an ga watan sallah zuwa lokacin da za a sallah. Wannan ɗan tsakanin shi ne lokacin wajibi. Amma lokacin mustahabbanci shi ne kafin rana. Kwana 2, kwana 3, kwana 4, sati ɗaya ko sati 2, ya danganta lokacin da kake da shi kuma kana ganin za ka kana da buƙatar da kuma za ka kana iya ba. Kutuba ta biyu tana magana kan nau'in me ake bayarwa a matsayin zakka. Malamai suke cewa ana fitar da mafi rinjayen abinci a galibin kukin ba me mutane suke yawan ci. To irin wannan abincin za ka ba su. Domin ka ba shi abin da ba shi ba ya yawan ci, ai ba ka ba shi. So ake samu abincin da zai zauna a gida ba sai an nema. An fahimci wannan? To mu kiyaye. Yawanci a yanzu a wannan zamanin shinkafa ake ci. Birni da ƙauye. Idan ka auro masara ka bashi, ana gobe sallah, za ka iya cin wannan. Kuma matan mai yanzu sun riga sun san ci. Yanzu na yi garin za a ce za a kai duka, kuma injinonin sun ba sun rufe sun rufe. Kuma ba su rufe ba, za ka ɗauka cikin layi da bayan yi za a kai duka kai da duka.
Wanda ya fi sauƙi a yanzu shi ne a ba mutum shinkafa. Domin ita shinkafa ta zama galibin mutum. An bai zuwa ko a gida shi, amma idan mutum ya ba da wani abu matuƙar dai zai ci, yana so ya karɓa yana farin ciki. Wannan zakatun fitr ne. Don za mu ji nasi da dai da sama. Malamai suke cewa ba a takaita, ba wai kawai takaita kan za mu yi akan hadisin da ɗan Umar da ya ce ana ba da zakka da abincin da mutane suka ci. Sai kuma yake cewa mun kasance muna fitar da zakatul fitr, wato zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'i guda na alkamar sha'ir, ko sa'i guda na dabino, ko sa'i guda na busasshen wato zabib, grape, ko kuma sa'i guda na busasshen nonon raƙumi da ake bashi ya bushe a yi shi kamar sweet ɗaya. Ko kuma yake cewa haka muke yi har zamanin da Muawiya, sai wata shekara ya shigo, ya shigo Muawiya da mutum a Sham ne ko da wata rana ya shigo cikin garin Madina, sai yake ba su shawarar cewa akwai wata shinkafa, wata alkama da ta zo sabuwa daga Sham can kusa da yadda yake, tana da kyau kuma tana da tsada. Sai ke ganin cewa in aka ba da rabin sa'i, mudu biyu ke nata, zai yi daidai da sa'i guda na alkamar Madina. Kuma ce kwarar rice, kwarar rice kuma a samu wata mai kyau irin robust. Ai wannan tana da kyau, tana da auki, tana da tsada. To muna ganin aka ba da mudu biyu, ya yi daidai da mudu huɗu na shi. Ya ce sai wani mutane suka yarda da shi, suka biya shi. Ya ce, ni ban gushe ba ina ba da sa'i guda yadda nake ba da. Abin da yake so ya nuna shi, sahabai sun wani fikihu shi ne da aka samu wani brand quality din ya kai, babu laifi a yi kiyasin a ba da adadin wanda ake ganin da wataƙila za a sayar da sai wannan rabin wannan ko ma mudu ɗaya zai iya sayar wannan, sai a ba da zai sayar wancan. Idan mudu biyun wannan zai sayi mudu huɗu wancan, sai a ba da mudu biyun wannan. Idan da mudu ɗayan wannan zai sayi mudu huɗun wannan, ya ce to amma shi Abu Sa'id al-Khudri yana ba da mudu huɗun da biyu, komai kyanta, komai tsadar da za ka yi. To kaga wannan ya yi babu domin kuma ɗaya da ya yi ƙari na alkhairi shi ko zama masa alkhairi. To kenan idan misali kai ne samun abin da za ka bayar, kaɗan ya rage cika ba za ka ci ka farke ka cire kaɗan ne, ka ba da abin da ka kawai. Domin ba a yi ruwa. An bai zuwa shi wanda ka ba ma zai fi sauƙin ɗauka. Domin ne mutum ya kusa cika sai ga an kasa ɗauki, an rasa yadda za a yi ta zubewa. Amma ka ba da buhu guda ɗaya gaba ɗaya shi, ko da rabin buhu ne ma za ka sai ka ba da buhu guda. Domin ka ba ka ko shi ko zama alkhairi. Ibn Abbas hadisin sai ke cewa za ka saka kuma ya buƙace mu da ba da zakat sa'i guda na abinci. A'a, kenan duk abin da kuke ci a matsayin abinci ya halatta ku ba da sadaka, ya halatta ku ba da zakka. Halacci. An bai wannan. Abubuwa da yawa muna ci, muna cin doya, muna cin garin rogo, muna cin kaza, muna cin garin semovita, muna ga sunan abubuwa da yawa. Ya halatta duka a ba da ya halatta, halaccin ba ka sha ne da ku daina fitar da zakatun fitar sai kun garin rogo, sai kun garin rogo kuma ku ranar sallah. Ba ku ne an zuwa zai je sayarwa, ko ya je sayarwa ba ka rani. In ana sayar da buhun 50,000, To da ke za su ba shi 30,000, kuma ya karɓa saboda yana da. Amma ana cikin da idan shi ne abinci da mutane suka fi ci, ka ɗauko ka ba shi wannan zakatun da kai da ba. Kuma yi wannan ɗan abincin da suka fi ci garin rogo, ka ba da garin rogo, wallahi zakatun da kai ba ko tantama. Wannan shi sa ce wanda ya ba da abinci ma ana karɓa. Man adda sultan, wanda ya ba da alkama sul, kubila minhu, manzala sai ya karɓa. Kai ina jin ma cewa wanda ya ba da gari, kaga garin rogo zai shigo, garin masara zai shigo, garin kubila minhu ana karɓa. Malamai suke cewa idan galibin abincin mutane ko dabino, kai ko da al'umma za ku waɗanda su galibin abincin wanda suke irin North Pole, Eskimos, wanda ƙasar su kullum alkama, ina za su yi noma, asa iya noma sai dai farauta. Galibin abincin su nama, su suka fi da nama da galibin da. To ba cewa aka yi ita kanta shinkafa nan da kuke magana ba shinkafa ba za mu yi in ma akwai ta ta yawa da za a ce eh ta zama abinci. Amma yanzu ita muke ci, bisa malamai suka ce to gara hukumin balad inda yanzu shinkafa ce a baki. Kuma ba za ku ci an karanta shinkafa a cikin hadisi. To tun da haka ne za ka yi kiyasi ne kowace al'umma da abinci da ta fi amfani da shi. To irin wannan abinci da zakata shi ta ainihin suke cewa kuma wanda irin waɗanda suke ainihin workforce kan haka ne suke cewa wanda ya ba da nama da kashi ta kai, amma suke cewa akwai mutanen da su kuma yawancin abincinsu kawai kayayyakin kamfani kamar turawa a ce su supermarket za su je duk kowane irin abinci a kwali, in ma shinkafa ce tana cikin leda, in ma doya ce an nika ta a kwali, su komai sana'ar da su za ga yawanci abincin su ya suke su shopping na wata biyu ko wata kaza, sai da shiga su a ɗebo a ɓare kwali ko a ɓare leda da abinci. Su yawanci abincin su ba irin namu ba ne. To idan mutum ya ɗebo kwali kwalaye kai ana zuwa da nauyin ko kwali yin an duba adadin cewa inda arewa zai yi zuba a cikin zai ci gaba da ba sai nauyin da na rubuta da zai sa'i guda sai ya ware kwalaye kawai sai ya bayar da kwalaye. Ko kuma ya wata ba sai sun kwale saboda kowane kwali akwai nauyin abin da ke ciki. 5 gram, 10 gram, 2 gram, waye waye ko da an sana. To ya halatta wani abinci suka fi ci? Akwai wanda suke cewa yawanci sun fi cin irin taliya taliya, noodles. To waɗanda suka ba da noodles a matsayin abincin masu ba ce wai dole wai sai masara, saboda muna cin masara. Ba ce dole sai shinkafa ba, don muna cin shinkafa ne. An bai su ma suna ci, amma za ka ga irin za mu za a je ɗauka tiya a yi a kwali kwali haka ne za a irin wannan abin da suka ci. Ita malamin fiqh sun yi hikima da suka ce min gani mutum ba mafi rinjayen abincin mutane kawai shi ne. Ko menene abinci, in dai shi ne abinci da kowa ya ci yana ci, in ka ba shi ran sallah ma zai iya ci ko shi daɗi, to abincin da ka bayar. Amma abincin da ba ku saba ci ba, ka ba shi ba zai iya ci ba, sai dai ajiye yana wannan ba irin shi ake son ka bayar zakata ne. Kamar ka ba da ainihin ɗanyen masara, ƙwayar ta tsaba, kuma ka ba shi ranar sallah ko kuma daren sallah, ka wanda sai dai ta kallon ta. Amma ka ba Garinta wataƙila zai iya yin tuwo. Kenan za mu iya siyan ledojin semovita mu yi zakatun fitr, tunda abincin muna ci. Kuma fahimci wannan? Sauran bayanai kuma sai ku malamai da su ƙara